أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da yawa daga cikin ‘yan uwa suna amfani da kanumfari, wasu kuma suna ganin kanumfari, amma mafi yawanci ba su san sirri ko kuma fa'idojin da kanumfari yake tattare da shi ba. Wanda a yau insha Allahu zan yi bayani na kaɗan daga cikin amfanin shan ruwan jiƙaƙƙen kanumfari. Ga duk wanda Allah ya jarabta da matsala ta sanyin ƙashi ko ciwon gaɓoɓi ko riƙewar wasu gaɓoɓi wanda sanyi yake haifarwa, insha Allahu idan yana amfani da ruwan kanumfari zai samu waraka da yardar Allah. Kamar wanda yake fama da matsala ta ciwon gwiwa ko ciwon baya ko ciwon hannu ko wuya yana riƙewa sanadiyyar sanyi, insha Allahu in ana amfani da ruwan kanumfari ana samun waraka da yardar Allah. Sannan ga wanda yake fama da matsala ta sanyin mara, mace ko namiji, shi ma duk yanda yake takura maka ko kuma duk yanda ya haifar ma da matsaloli ko kuma illolinsa suka bayyana a tattare da kai, insha Allahu idan ana amfani da ruwan kanumfari shi ma ana samun waraka a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kamar macen da take fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa ko jin zafi lokacin jima'i ko fitar ƙuraje ko ƙaiƙayi ko farin ruwa, ita ma idan tana shan ruwan kanumfari ana samun waraka da yardar Allah. Sannan shan ruwan kanumfari yana ƙara ƙarfin ɗa namiji, yana kuma magance matsala ta saurin kawowa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin da shan ruwan kanumfari yake yi a jikin ɗan adam, wanda zan yi bayanin yadda za a haɗa ana amfani da shi domin fa'idantuwa da waɗannan sirrika waɗanda suke tattare a jikin kanumfari. Yanda za a haɗa wannan ruwan kanumfari a yi amfani da shi shine za a samo rabin gwangwani na kanumfari, ma'ana gwangwanin da ake awo da shi, za a samo rabinsa na kanumfari. Sannan za a samu roba ko wani ɗan mazubi mai kyau, sai a zuba wannan kanumfarin ba tare da an niƙa shi ko an daka shi ba. Sannan za a samo ruwa, ya zamana ruwan kamar kofi 2 ko kuma fiyo wata guda 2, za a haɗa da wannan kanumfari za a jiƙa shi. Idan ka jiƙa kamar yau da safe sai washegari, ma'ana kwana ɗaya kenan ko a ce awa 24, sannan za ka yi amfani da shi. Za ka riƙa tsiyayan kofi ɗaya za ka sha da safe kafin ka karya, sannan da daddare za ka sha ragowar wannan kofin, sannan ka sake zuba wani ruwan a kai kamar yadda ka yi da farko, shi ma haka za ka ƙara sha washegari. Haka za ka riƙa yi kullum da safe ka sha kafin ka karya, sannan ka sha da daddare. To insha Allahu ka ɗau kamar sati 3 ko sati 2 ko wata ɗaya kana amfani da wannan fa'ida, ka ga yadda za ka samu canji ƙwarai a jikinka. Ko da kana fama da yawan mutuwar jiki ko kasala, wannan fa'ida mujarrabun ce, kuma insha Allahu duk wanda ya amfani da ita game da waɗannan abubuwa da muka lissafa har ma waɗanda ba mu lissafa ba, za ka ga canji kuma za ka ga biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan fa'ida ‘yan uwana ba ku ita fi sabilillahi, a haɗa ta a yi amfani da ita domin samun waraka da lafiya mai ɗorewa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa kar a manta, idan ana amfana da shirye-shiryenmu, ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description da su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.